Duba cikin Mu'jamul Balaga na Arabiya, shi ma ai sun ce, su ma sun kawo menene ma'anan ƙabila. Suka ce ƙabila shine jama'an mutane wanda suke da asali guda ɗaya. Kowane dictionary in ka tattara, abin da suke faɗa kenan. Waɗansu mutane da suke da asali guda ɗaya, waɗansu mutane da suke asali guda ɗaya, shi ake nufi da ƙabila. Ba a faɗa mana wani ma'ana da kalmar ƙabila take nufi, sai mu yi amfani mu ce okay, daman ƙabila tana da wani ma'ana bayan wannan kalmar ƙabila ɗin, sai mu gane tana da wani ma'ana bayan wannan. Hausa ba ƙabila ba ce, Hausa al'umma ce, sha'abul Hausa, ummatul Hausa, ko wani abu mai kama da haka. Amma al'umman Hausawa, mazauna ƙasan Hausa, 'yan Hausawa da sauransu. Hausawa nawa suke rayuwa da yanzu in ka bibiye su ma ba ma Hausawan ba ne. Ba ma Hausawan ba ne. Yare ne wanda suka ɓace a yau a matsayin suka dawo Hausa. Da Allah mu daina ƙiyayya, mu daina ƙiyayya. Kada ƙiyayyanka da Malam Zakzaki ta sa ba za ka yi masa adalci ba. Ka yi adalci, shi ya fi kusa da taƙawa. Allah ne ya mana umarni mu kasance adalai. Dan kada kana ƙiyayya da mutum ka zama bara kuma baƙin cikin ka dinga iddia'in kai mabiyin Ahlul Baiti ne. Kana cewa wai Hausa ƙabila ce. Dan kana ƙiyayya kawai da Malam Zakzaki. Bayan ka san cewa Hausa ba ƙabila ba ce, in dai kana da ilimi, kai ba jahili ba ne. Zai cewa na'am, kana da da'awan kai mai ilimi ne. Kuna da'awan ku masu ilimi ne. Saboda duk wani mutum da zai magana, in dai almajirin malaki ne, to amsar da za ku fara bashi shine kai jahili ne. In dai kai almajirin malaki ne, to a wajen jahili ne. Duk iliminka, duk rawaninka, ko shekara nawa kai a Hausa, ko menene kai, in dai kai almajirin malaki ne, to sunanka jahili a wajen 'yan Rafawa da Sakalawa, 'yan toto, 'yan commercial, 'yan ci da addini. Ga yanan mun gama kawo. Muka ce kalman ƙabila tana nufin jama'atun minan nas yantasibu ila aslin wahida wa yutlaqu aidan ala kulli sinf minan nas. Nan na sanda na tattara dictionary sama da guda 25 dan kawai in samu, wai ko dan samu wani ma'ana da kalman Hausa take nufi ba wannan ba, amma ban samu ba. Allah ya cire mana ƙiyayya. Wassalamu alaikum.